EFCC ta kama tsohon ministan lantarki na Najeriya. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annaci ta Najeriya, wato EFCC, ta kama tsohon ministan lantarki Injiniya Sale Mamman. Rahotanni sun ce hukumar ta EFCC ta kama Sale Mamman ne tun a safiyar ranar Laraba, inda ake ci gaba da tsare shi a hedikwatar hukumar da ke Abuja. Sun ce kamen na da alaƙa da zargin da ake masa na almundahanar kimanin naira biliyan 22. Zuwa yanzu ba a ji wani martani daga ministan ba ko kuma dai wasu muƙarrabansa. Wata majiya ta shaidawa jaridar Aminiya cewa jami'an EFCC sun kama Sale Mamman ne game da jerin bincike da ake na zargin aiwatar da wasu ayyukan lantarki. Rahotanni sun ce ana zargin tsohon ministan ne da haɗa baki da wasu jami'an ma'aikatar lantarkin wanda ke kula da asusun ajiyar kuɗaɗe da kuma ayyuka a tashoshin wutar lantarki na Mambila da kuma Zungeru domin karkatar da naira biliyan 22 tare da rarrabawa tsakaninsu. Bayanai sun bayyana cewa binciken ya bankaɗo wasu kadarori a Najeriya da kuma ƙasashen waje masu alaƙa da jami'an da ake zargi. Sannan kuma an ba da rahotannin gano miliyoyin nairori da kuma daloli. A ranar 1 ga watan Satumba na shekarar 2021 ne shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sallami ministan lantarki bayan ya naɗa shi a watan Agusta na shekarar 2019. Matakin sallamar na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina ya fitar bayan taron majalisar ƙoli. Matakin wani ɓangare ne na sauye-sauyen da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ke aiwatarwa, in ji Femi Adesina.